A yau Hansi Flick ya tattauna da manema labarai a kan wasan Barcelona da Alaves na gobe, inda ya bayyana gaskiyar abin da ake buƙata daga Barcelona kafin wasan na Alaves, kuma kalamansa kan Raphinha sun fi komai ɗaukan hankali. Ya tattauna akan abubuwa guda 12 masu matuƙar muhimmanci. Abu na farko, inda Flick ya ce a atisaye yana ganin ƙungiyar ta fi kuzari kuma ta fi ƙarfi, sai dai hakan bai bayyana a wasan Chelsea ba, kuma dole ya yi buƙaci ƙungiyar da gyara hakan. Flick ya bayyana cewa Araujo baya nan, yana fama da ciwon ciki, amma za a sake duba shi. Sannan Flick ya ce dukkansu sun ji zafin rashin da suka yi a Chelsea, kuma hakan ya taɓa zuciyarsu. Sannan Hansi Flick ya ce Pedri ya dawo, ba zai fara wasa ba, amma za a bashi mintuna a zagaye na biyu. Sannan Hansi Flick ya ƙara cewa Eric Garcia zai iya taka matsayi na daban, kuma an zaɓi hakan ne saboda Christensen da buƙatar bashi dama a sabon matsayi. Hansi Flick ya tabbatar da cewa Marc Casado da Marc Bernal za su iya samun mintuna nan gaba. Sannan Hansi Flick ya ce kowane wasa a La Liga ƙalubale ne, hankali kawai yanzu ake maidawa akan maki uku. Sannan Hansi Flick ya tabbatar da cewa Fermin Lopez ya ji ciwo bayan wasan Chelsea, kuma ba wani almara ba ne, kawai ba zai buga wasa ma nan gaba ba kamar guda huɗu. Sannan Hansi Flick ya tabbatar da cewa 'yan wasan da ke da laifi ba wai kawai 'yan wasan baya ba ne, har da na tsakiya, don haka ya buƙaci akan su ci gaba da matsa lamba kamar yadda ya kamata. Sannan Hansi Flick duk dai a cikin hirar ta yau ya tabbatar da cewa Lamine ya fusata lokacin da aka sauke shi, wato aka cire shi. Sannan Flick ya ce hakan al'ada ce, Cucurella kuma ɗan wasa ne mai matuƙar ƙarfi, kuma Lamine Yamal ya kamata ya mayar da hankali akan wasan Barca da Alaves. Sannan Hansi Flick duk dai a cikin hirar ya tabbatar da cewa Christensen na iya taka rawa, amma baya son magana game da waɗanda za su fara buga 11 farko. Sannan kuma ya karkare da cewa Raphinha, Flick ya ce yana matuƙar kewar shi, ya kira shi ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasan ƙungiyar mai tasiri daidai gwargwado ga tsarinsa da kuma abin da yake so ya buga, kuma ba sa taka leda a manyan lokuta sai da shi, inda ya buƙaci tawagar akan ta yi amfani da lafiyar da ya samu yanzu wajen samun makuna da yawa. Daga nan kuma Flick ya ce yana so Raphinha ya sake nuna irin bajintar da ya ɗauka wacce ta ja hankalin duniya a kakar da ta gabata. Kuma Flick ya hori Raphinha akan ya dawo da zafin da yake yi sosai da sosai. Shin kuna ganin Raphinha zai dawo da zafin da ya yi bara kuma ya jagoranci Barcelona zuwa tudun mun tsira? Ku rubuta mana ra'ayi, 'yan amana. Wannan ita ce cikakkiyar hirar da Hansi Flick ya yi da manema labarai akan wasan Barcelona na gobe wanda za a taka leda da misalin ƙarfe 4:15 na yamma. A yau Hansi Flick ya tattauna da manema labarai akan wasan Barcelona da Alaves na gobe, inda ya bayyana gaskiyar abin da ake buƙata daga Barcelona kafin wasan na Alaves, kuma kalamansa kan Raphinha sun fi komai ɗaukan hankali. Ya tattauna akan abubuwa guda 12 masu matuƙar muhimmanci. Abu na farko, inda Flick ya ce a atisaye yana ganin ƙungiyar ta fi kuzari kuma ta fi ƙarfi.